Ya ‘yan uwa masu albarka, ku sani cewa Allah shi ne mai yin komai a kan kowa, kuma shi ne mafi cancanta ka yi dogaro da shi. Malam Sabi'u Yahaya, limamin masallacin Juma'a na Masjidin Taqwa da ke unguwar Kureken Sani, ya gabatar da huɗubarsa a kan dogaro da Allah, inda Malam ya fara da cewa a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki akwai cikakkun masu imani da suka amsa kiran Allah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa, alladhina qala lahumun nasu, a cikakkun masu imani da suka ansa kiran Allah subhanahu wata'ala su ne waɗanda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum. Ai wannan fitowar da kai, mutane suna nan sun tattaru suna jiran zuwan ku su karkashe ku. Fa khashawhum, saboda ku tsoron su, fa zadahum imana, wannan sai ya ƙara musu imani, kasancewar sun san akan hanyar Allah suke. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka ce Allah ya isan mana kuma shine abun dogaro. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, wannan yasa suka dawo cikin ni'ima ta Ubangiji da falala. Lam yasasu su'un, wani abu mummuna bai shafe su ba. Wattaba'u ridwanallah, suka shigo cikin yardar Allah subhanahu wataala. Wallahu zu faradun azim, dama Allah ma abucin falala ne mai girma. Kaga wanda yake nuna mana cewa ashe duk lokacin da ka san akan daidai kake, akan hanyar Allah, to ka dogara ga Allah, ko me zai same ka, matuƙar bai raba ka da imaninka ba, to a cikin nasara kake. Ko da kuwa a rashin nasara na fili ya bayyana gare ka, to kar ka ɗauke shi a matsayin rashin nasara, ɗauke shi a matsayin nasara, wanda muna fata Allah ya samu dace. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a cikin suratul Anfali, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, kaga mu'mine su ne wanda idan aka ambatan musu Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu suna girgiza. Wa iza tuliyat alaihim ayatu, idan ana karantar da su ayoyin Allah, zadatuhum imana, wannan yana ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ga Allah subhanahu wataala. Hadisi na ƙarshe, manzo Allah sassama ya ce lokacin da ya je Isra'i, uridat alayya al-umam, an bujuro min da al'umma, fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ruhaidun, sai na ga wannan wato wannan annabi da 'yan jama'u ba masu yawa ba. Wan nabiyyu ma'ahu rajulun, sai ga wani shi annabin da mutum ɗaya, wa rajulani, wani da mutum biyu, wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad, ga wani annabin babu kowa a tattare da shi. Yazuru bi ali sawadun azim, sai aka nuna mun wani ayari mai tarin yawa. Fa zanantu annahu ummati, sai ne zaton al'ummata ne. Fa qila li haza Musa wa qaumuhu, sai aka ce a'a, wannan Annabi Musa ne da mutanensa. Walakin unzur ila ufuqin, a'a, ƙara duba wani ɓangaren. Fa nazartu, sai na duba, sai na gani, fa iza sawadun azim, na ga bakin kiran na ganin da zan mutane. Fa qila li, sai aka ce da ni unzuru ila ufuqin akhar, ƙara duba wani ɓangaren kuma. Fa iza sawadun azim, sai ma na ga dandazon mutane. Fa qila li hadhihi ummatuka, sai aka ce wannan al'ummar ka ce. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljanna, tare da su mutum 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin, ba tare da hisabi ko azaba ba. Summa nahada, manzo Allah sama ya zabura, ma'ana ya miƙe, fa da kala manzilahu, ya shiga cikin gidansa. To fa khada an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna jannata bila hisabin wala azab, sai mutane suka yi ta cece kuce, suna ta maganganu sahabban manzo Allah sama akan to su waye waɗanda za su shiga aljanna ɗin nan mutum 70,000 ba tare da azaba wato ainihin ko hisabi ba. Daga cikin su waɗanda suka ce fala Allahumma alladhina sahibu rasulullah, kai ina jin wayannan cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka ce a'a, fala Allahumma alladhina wulidu fil islam, a'a, wanda dai aka haifa a musulunci ko su waye, matakar dai falam yushriku billahi shay'a, ba su shirka ga Allah ba. Wa zakaru ashiya'an, kai sun ambato maganganu ne daban-daban na kowa ya shigo da fahimtarsa. Fa kharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama ya fito gare su, fa qala, sai ya ce malladhi taquluna fihi, me na ji kuna tattaunawa a kansa? Fa akabiruhu, sai suka bashi labari. Fa qala humul ladina la yarquna wala yastaru, sai ya ce waɗannan su ne waɗanda wato ainihin ba sa yi wa wani ruqya, ba sa kuma na neman su ma a yi musu, wala ya tadayyaruna, sannan ba sa camfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, a'a, suna dogaro ga Allah ne.
Ya ‘yan uwa, mu dogara da Allah, shi ne mai yin komai ba waninsa ba. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su domin samun zunzurutun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.